ADC ta yi alƙawarin kawo ƙarshen almubazzaranci a gwamnati idan ta ci zaɓe. Mawaƙi Davido ya ce yana da alaƙa ta kud da kud da Trump na Amurka. Wani sabon ɗan wasan Katsina United ya yanke jiki ya faɗi, ya ma rasu ana tsaka da atisaye a Katsina. Ga cikakkun labaran tare da ni Usman Salisu. Jam'iyyar ADC ta yi alƙawarin soke tsarin ɓatar da kuɗaɗen Security Board da baya samun cikakken sa-ido daga majalisa idan ta samu damar kafa gwamnati bayan zaɓen shekarar 2027. Jaridar Punch ta ruwaito cewa jam'iyyar ta bayyana hakan ne a cikin kundinta mai shafuka 25 mai suna The Orange Book, wanda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya gabatar a Abuja. ADC ta ce duk wani kuɗin da za a ware domin tsaro zai kasance ƙarƙashin cikakken tsari, amincewa da binciken majalisa domin rage yiwuwar karkatar da kuɗaɗen gwamnati. Jam'iyyar ta kuma yi alƙawarin rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiye-tafiyen jami'an gwamnati, inda ta ce za a taƙaita tafiye-tafiye zuwa waɗanda suke da muhimmanci kuma suke da alaƙa kai tsaye da ayyukan gwamnati. Ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar NDC Peter Obi ya soki wasu malaman addini bisa zargin yi wa 'yan siyasa addu'a, yana mai cewa hakan na daga cikin alamun barazanar da Najeriya ke fuskanta. Peter Obi ya bayyana hakan ne a yayin taron tattaunawa kan dimokuraɗiyyar ƙasar na shekarar 2026 da gidauniyar Goodluck Jonathan ta shirya a Bauchi. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya kuma soki tsarin zaɓe a ƙasar, yana mai cewa wasu sauye-sauyen da aka samu sun raunana muhimman ginshiƙan dimokuraɗiyya. Fitaccen mawaƙin Afrobeats daga Najeriya David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, ya ce shugaban Amurka Donald Trump shi ma shugaban ƙasarsa ne saboda yana da shaidar zama ɗan ƙasar Amurka. Jaridar Punch ta rawaito cewa Davido ya bayyana hakan ne yayin da yake mayar da martani ga wasu masu amfani da shafin X da suka soke shi kan wasiƙar da ya aike wa Trump dangane da zaɓen gwamnan Osun da za a gudanar ranar 15 ga watan Agusta. A baya, Davido ya roƙi Trump da ƙasashen duniya su sanya ido kan zaɓen, yana mai bayyana fargabar yiwuwar tashin hankali, tsoratar da masu kaɗa ƙuri'a da kuma kawo cikas ga tsarin zaɓe. Manyan jam'iyyun adawa a Najeriya na shirin haɗa ƙarfi domin tunkarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Ƙungiyar G100 ce ke jagorantar yunƙurin, inda take son haɗa ADC, PDP, NDC, PRP, SDP da APM, tare da samar da ɗan takarar da zai samu goyon bayan jam'iyyun. Daga cikin 'yan takarar akwai Atiku Abubakar, Peter Obi, Seyi Makinde da Donald Duke, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sai dai yunƙurin na iya fuskantar ƙalubale sakamakon bambancin ra'ayoyi da burin shugabannin jam'iyyun, kamar yadda masu sharhin siyasa ke hakaitowa. G100 na shirin gudanar da taron tattaunawa a ranar 18 ga Agusta domin neman matsaya guda, bayan irin wannan yunƙuri ya gagara samar da haɗin kai a baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United da sauran masoya wasan ƙwallon ƙafa a sassan Najeriya sun shiga jimami sakamakon mutuwar ɗan wasa Uzo Chinedu, sabon ɗan wasan Katsina United kuma tsohon ɗan wasan Kano Pillars. Rahotanni sun ce Chinedu ya mutu ne da safiyar Talata bayan da rashin lafiya ta kama shi a lokacin wasan sada zumunta na share fagen kakar wasa tsakanin Katsina United da Niger Tornadoes a filin wasa na Muhammadu Dikko da ke Katsina. A cewar wata sanarwa da sashen yaɗa labarai na Katsina United ya fitar, nan take aka bai wa ɗan wasan agajin gaggawa kafin daga bisani aka garzaya da shi asibitin Kedara domin samun kulawar likitoci. Sanarwar ta ce duk da ƙoƙarin da likitoci suka yi na ceto rayuwarsa, Chinedu ya rasu a asibitin. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi bankwana da ku ga bitar muhimman kanun labaran. ADC ta yi alƙawarin kawo ƙarshen almubazzaranci a gwamnati idan ta ci zaɓe. Mawaƙi Davido ya ce yana da alaƙa ta kud da kud da Donald Trump na Amurka. Wani sabon ɗan wasan Katsina United ya yanke jiki ya faɗi, ya ma rasu ana tsaka da atisaye a Katsina. A madadin ma'aikatan DCL da ni Usman Salisu da na gabatar da labaran nake cewa mu kwana lafiya.